Abu na matsa abin nan, shar'i na huɗu. Usaimin ya ce zama a wajen babu wani abu na sabon Allah. Babu kaɗe-kaɗe, babu raye-raye, babu 'yan mata masu sa kaya shara-shara, babu 'yan mata masu sa ɗan kwalar doguwar riga, babu rawa, babu kiɗa, babu iskanci, zaka je ka. Ya ce amma idan akwai sabon Allah a wajen, kowaye ya gayyace ka ba za ka je ba. Hujja nan a cikin suratul Nisa aya ta 140, Allah ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan. Allah ya ce an saukar a cikin littafi cewa in kun ji ayoyin Allah ana wasa da su, ana kafirce musu, Allah ya ce a wannan wajen kar ku zauna har sai an shiga wani hirar daban. Kana zuwa waje sai ka ji kan ka zo hall din sai ka ji didim dim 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 didim dim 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 didim. Ha, ka tambayi ina ne aka yi gayyatan taron cin abincin wani din, ce gashi baka ji sauti na tashi, sauti kan sauti, eh waƙan Fulani, sauti kan sauti. Sai ka ce a'a, sai ka juya, da haka ba za ka je ba. Shi yasa a cikin An'am ma ayata 68 Allah ya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayati, Allah ya ce in ka zo waje kaga mutane suna kutse cikin ayoyinmu, Allah ya ce fa'arid anhum, Allah ya ce ka kawar da kai daga wajen, ka wuce ka tafiyar ka, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, Allah ya ce har sai sun dawo wani abu magana daban wanda ba wannan ba. Wa in ma yunsiyannaka shaytan, Allah ya ce idan zaman ka a farko ka manta da wannan abun sabon Allah ne, Allah ya ce ga doka, fala taqa'ud, Allah ya ce kada ka ci gaba da zama ba da zikra bayan ka tuna ma alƙawmin zalimin, tare da mutanen da suke azzalimai. In ka ci gaba da zama to Allah ya ce kai ma idan mithluhum, kai ma irin su. A karan farko me zaka iya zuwa ana shirye-shirye, kai baka African.